Géttam ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Ai wannan sai ya tashi.
A madadinsa, dukkan wani wanda ya shigo wannan farfajiya, muna ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma a madadinsa, dukkan wanda ya shigo wannan fili, bako da ɗan gari, ko daga ina ka fito, muna yi maka marhaban lale a madadinsa a karkumullah. Alhamdulillah, kafin mu tafi kai tsaye gabatar da abin da ya tara mu, muna roƙo don Allah, don wadda muka taru domin sa, Sayyidina Rasulullah, ta ɓangaren haguna, abin da ya shafi yan uwana ɗalibai zuwa iyaye da suke gangaren can, don Allah mu zanto masu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا، ومن ذريته داود
Allah ya saka da alkhairi. Abinda na manta, shekarunta 23 ne a raye a yanzu da aihuwa, tana da shekara 23. Kuma kamar yadda na faɗi ɗazu, tana kira'a, tana da kira'o'i na ruwayoyi kamar guda huɗu a tare da ita a yanzu. Da haka muna fata Allah ya ƙara albarka a wannan karatu take da sauran ɗalibai da muke tare da su. Insha Allah sai ajanda ta gaba, jawabin maraba.
Kuma Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana babban malaminmu wanda ya saba zuwa a kowace shekara. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne fi kowanne? Ya ce wadda ake yi kullum ko da ɗan kaɗan. To malam yana zuwa kowane shekara, ko da malam zai zo ya koma, alhamdulillah, bai ce komai ba. Muna mashi barka da zuwa da sauran al'ummar musulmi wanda suka taru a wannan wuri da kuma waɗanda suke so su zo ba su sami daman zuwa ba. Kafin in aje wannan makaranta, ɗan tarihinta kaɗan daga ciki. Idan malam ya dubi can, to ‘ya'yan waɗanda aka fara karantar da su ne a wannan makaranta. Ta gaba tare da su, ƙannin wadda aka fara karantar da su ne a wannan makaranta. Malaman wannan makarantar su aka fara karantar da su malam. Muna fatar kowa zai shaida wannan. Kamar yadda aka umarce ni, muna fatan alheri ga al'umman musulmi, kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mai ceton mu cece mu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fatar Allah ya tashi lafiya, saboda hidimomin Malam Abdulrahman shi yasa bai kasance a wannan wuri ba, ko da yake yanzu hankalinsa kamar yana wannan wuri. Allah ya saka ma malam da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya sa da ya tashi komawa da jama'ansa, Allah ya sa su sauka lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sahabbansa, da zuriya da matansa, da masu biya addininsa, da dukkan masu begensa, da dukkan masu imani. Muna zikiri, muna sallah, muna san Shehu Tijjani. Roƙonka ya Rabbi, mu'ini ya hasbi, ka sa haske cikin kalbi, ka bar ikon yabon kutubi, Muhiddin Kauli Tijjani. Muna zikiri, muna sallah, muna san Shehu Tijjani.
والخاتم سبق ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق. سبحان ربك رب عما يصفون والسلام على المرسلين، لله رب العالمين. أعوذ بالله. A barko wai shin walƙiya ne ba da ya bayyana nawal marabi'i daga ɓangaren gidaddajin Madina, yalma'u yake walƙawa, babu ne ka ƙaddara ne imra'a, wani mutum ne mai cikakken mutunci, yadma'u sai gashi yana kuka har da hawaye, iziyal ma'ul bar'u a lokacin tsakiyar dare. Lamata kawu da haske ya kai wannan walƙiya diwani A lokacin tsakiyar dare, waika, mamaki ya tabbata gare ka ya kai wannan walƙiya, ita sababatan, ka motsar da garwashin wutar bege, wala karaka danki da turereriyar zubar hawaye, sa'atal hayyu, a lokacin da dangi da ƙabilu taja'u suke kwance suna bacci, tuzakkiru, kana tunatar da ni ya kai wannan walƙiya, ayyama siba, kwanukan ƙuruciyata, wahaya, alhali kuwa kalmabat, haƙiƙa ta riga ta wuce, walan yabka, babu abin da ya saura gare ni, illa lau'atu, sai dai ƙonuwar zuciya, wa tawajju'u, da raɗaɗin ciwon soyayya, sallallahu alaihi Madinati, wacce ake kiranta Madinatul Munawwara.
Kan wanda ya tashi. Kan wanda ya tashi, a zauna, a zauna, a zauna, a zauna. A zauna. Kai, zauna, zauna, zauna.
Baraka ta
Bari mana.
Madina gidan ne, alwalatu, dukkan wani tausayi na fili da na ɓoye, ajma'u, baki ɗayansa, tulfa, ana samun sa ne a cikin wannan gari na Madina, diyaru Habibillahi, gidan daji ne na masoyin Allah, wa huwa aminuhu, wanda yake shi ne amintaccensa, diyaru Madina gidan daji ne, almawafi'u, dukkan wani tausayi na fili da na ɓoye, Sallallahu alaihi.
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Ubangiji, mahaliccin bayi, shi yayi ciyayi, budurwa saurayi, yayyo rairayi, ya sa maka ƙaiƙayi, ya baka lafiya ka juya kai ɗayi. Buwayi gagara kwaikwayo, shagaban mai koyo, wadda baya wayyo, ba a yi masa wayo, komai shi yayyo, in ka yarda ka tsira, idan ka ƙi ka yi wayyo, babu ruwanmu mu juyo, wuta ta yi maka oyoyo. Kasantacce tun kan babu, samamme tun kan da akwai, wanda ba shi ya yi kansa ba, ba kuma yinsa aka yi ba. Babu wani abin da zai kasance idan ba da izininsa ba. Nake roƙon wannan Ubangiji da ya yi ƙarin daɗin tsira da aminci ga annabin da yake yau, yake jiya, yake tun a da. Shugaba a fada, kyau da laushin hannu wane tsada, kallonsa abin so, murmushinsa abin sha'awa, ga ladabi da lallausar magana, kwantar da kai, rashin jiji da kai, ina ya kai, a annabawan babu ya kai, mursalan babu ya kai, cikamakin su kai ka kai, Ka zarce inda ba su kai, farkon su kai, ƙarshen su kai, da kai ne suka kai, jarumin jarumai, mai da arna awakai, mai kwankwatsa rundunar kafirai, Muhammadun Rasulullah. Mu miƙe mu kai gaisuwa ga manzon Allah, annabin da babu kamarsa, abokin Jibrilu na Aliyu, mai tagwayen annabta. Allah ka yarda mu ga masoyinka mafifici a cikin halarka, shine gwanin da babu kamarsa, dan Abdullahi, bababar Ibrahima. Ya Rasulallahi, kai ne wanda Allah yake ce maka man kalfahu kama yaro man amamahu. Ya Rasulallahi, kai ne wanda Allah yake ce maka ba dan kai ba da ban halicci halittar ba. Ya Rasulallahi, kai ne wanda aka yi duniyar domin kai. Ya Rasulallahi, kai ne wanda Allah ya kai lahirar domin kai. Ya Rasulallahi, kai ne wanda da ba dan kai ba da ba ai ba, da ba ai ba, da ba ai ba, babun babun babu.
Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. صرما وصل الغواني واعتزل ذكر الأغاني وارمي بالبير اللساني وصل مكتوم ديناني وصل مكتوم ديناني. والملاهي والمغاني من كران أو مباني كل ذي ويكا سراب وبجرو هل المعاني وبجرو هل المعاني. عينها إنها كاكي تاليا سبع المثاني بصفات الذات حقا رتبة ليست لساني رتبة ليست لساني. فهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان بارزت حضرات طه قبل تكوين الزمان قبل تكوين المكان. وله عمر طويل قبل تقدير الزمان إنني قبل البرايا إنني قبل البرايا حبه شغل الجنان حبه شغل الجنان. هو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني وأميني وأماني. ورفيقي ودريقي وجوادي وسناني وربوعي وقصوري وخيرات الحسان وهو خيرات الحسان.
وهو العبد وأيضا رمزه هاء تداني، وهو عين الاسم والحرف لتحقيق المعاني، في لتحقيق المعاني. وحبيب ومؤادي في تقاس وتداني، وهو دائي ودوائي، قد براني وشفاني، قد براني وشفاني.
Yes, yes, yes.
ليته الوقت هباني، وصله فهو كفاني، داء شوقي كل وقت في شديد الهيجان، في شديد الهيجان. ذل نفسي وهواني، مفخر روض الجنان، ما بقى لي من بقائي لغرامي ورماني، لغرامي ورماني.
Yes, yes, yes.
وزفيري وبكائي وأراني لا أراني لائمي فرسي لحالي، قد دهاني ما دهاني، قد دهاني ما دهاني. كم قليلا قد جفاني لغرامي ورماني، رب صنو كنت أرجو وصله فهو كفاني، وصله ثم جفاني. مزقوا جلدي جهارا، أخرجوني من مكاني، دون ذنب غير أني حب طه في جناني، حب طه في جناني. وأرى لو مزقوني بمواد الغندواني، وأراني لست ألفى تائبا مر الأواني، تائبا مر الأواني. لم ينالوا ما أرادوا، قد مضى ذا وكفاني، عللوا لجيرتي من ذكر من يتلو المثاني، ذكر من يتلو المثاني. وكفاني طه حبا، وكفاني طه حبا، وكفاني طه حبا، لا أبالي من كلاني، لست أخشى كيد أعداء ولا جور زماني، ولا جور زماني. فمكاني في زماني وزماني في مكاني، وصلاة وسلام في تصاريف الأواني، في تصاريف الأواني.
Yes.
من ذوات الذات تترى نحو ما كفاني ثم آل وصحابي سارم وصل الغواني، سارم وصل الغواني.
Yes, yes, yes.
لا إله إلا الله، الله، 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 لا إله إلا الله، الله.
Duka? Duka ba zai za su riƙo hannu ba. Za su riƙo gaskiya. Sai dai a maƙala, ba zai riƙo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي طهر قلوبنا بحب هذه الجوهرة الفردية، وأفاض على سائرنا من الود لهذه المعاني العلمية، وأهل عقولنا للتأمل فاقتدينا بتلك الأفعال العلية، وأيدنا بالعلوم المكنونة المخزونة الإلهية اللدنية، وشرفنا على سائر الأمم السابقة القبلية، وأنزل تشريفنا في محكم الآيات القرآنية: كنتم خير أمة أخرجت للناس. نشكره تعالى على هذه العطية، والصلاة والسلام على نبي هذه الأمة المخصوصة بهذه المزية،
صلى الله عليه وسلم.
مظهر ذات العزة والعظمة والكبرياء والألوهية، ومفتاح مغلاق الوجود من كنز الأماء بالمحبة الذاتية، إنسان الكامل في المراتب الحقية والخلقية، الذي جرى ليلة مولده العجائب العجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية، وقيد البحيرة المعروفة بناحية الفرس بطبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دققت كمود النار الفارسية. 1000 عام لم تخمد لعبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية، وأصبحت الأصنام منكسة على رؤوسها لبدو الملة الحنيفية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشيا، والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان ما استقامت الملة الحنيفية. ورضي الله تبارك وتعالى عمن ختم الولاية المحمدية سيد الطائفة الصوفية الأحمدية التجانية مولانا أحمد بن محمد بن سالم قمر الهداية،
رضي الله تعالى عنه،
وعن خليفته وصاحب فيضته الأحمدية من تولاه مولاه بالحفظ والرعاية والحماية، وأعطاه القطبانية والجامعية والغوثية والبرزخية شيخ الإسلام برهام يس، صاحب الفيضة التجانية، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات الأكبرية، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المراتب العلية، صلاة أنتظم بها في سلك أهل هذه المزية الفائزين بالدخول في هذه الدائرة الفضلية حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، فإن لم تفعل فما بلغت رسالاته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
صلى الله عليه وسلم
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
صلى الله عليه وسلم
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين
صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
يا رسول الله
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشكرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم.
الله أكبر.
الله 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 الله
الله الله الله الله
جمعت وجودا
هيبة وجلالا
وأبصرت من زواجة
Kallon lokacin nan.
الله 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 الله.
جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من زواجة وجمالا.
لا لا الله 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 الله.
جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من زواجة وجمالا.
لا لا الله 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 الله.
جمالك أنس هيبة ومحبة، وأنت أتم المرسلين كمالا. لا
الله الله الله.
وأكلهم هذا المكارم والأولى، وما كالإمام الهاشمي خصالا. لا لا
الله الله الله.
محمد يا خير الأنام، الله محمد يا خير الأنام وسيلتي، أباك إلهي ما يفوت وقالا. لا لا
الله الله الله.
الله وأنت وهبت البيض والسود فانتحى إليك خديم رامى منك منالا. لا
الله الله الله.
وآميك خير العالمين وسيلتي، منيل لدى اليوم الرهيب نوالا. لا لا
الله الله الله.
وتيامني حبي
كسرت مجمجم.
الله وتيامني حبي
كسرت مجمجم.
الله وتيامني حبي كسرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا. لا لا
الله الله الله
الله. فغادرت أوطني وأهلي وأسرتي، أجوب فلا لم أسكو قط كلالا. لا لا
الله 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 الله.
فغادرت أوطني وأهلي وأسرتي، أجوب فلا لم أسكو قط كلالا. لا لا
الله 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 الله.
بكولاك طورا أو بيف ومرة، بباريس دار الفاسقين كسالى. لا لا
الله الله الله.
ألا فشهدوا أني
أحب محمد.
الله ألا فشهدوا أني
أحب محمد.
الله ألا فشهدوا أني
أحب محمد.
الله لا فشهدوا أني أحب محمدا، وأبغض كفران كنار تلهبوا. لا لا
الله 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 الله
الله الله الله الله الله لا لا الله الله
الله الله الله الله
لا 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 الله الله لا لا الله الله
الله الله الله الله
الله الله الله الله لا لا الله
الله الله الله الله
الله الله الله الله الله لا لا
الله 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 الله.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. Yan uwa, mazanku da matanku, manyanku da yaranku, malamai da almajirai, muƙaddamai da muridai, shihannai da ɗalibai, zakirai da madihai, limamai da ladanai, masoya Annabi Muhammadu, ina gaishe ku, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da yau.
Na'am.
Yau Litinin, 4 ga watan Jumada Sani, shekarun hijira 1447, ala sahibiya abdalus salatu wa atammu taslim, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Nuwamba, shekara ta 2025, wato miladiya haihuwar Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Ga mu da falalan Allah da rahama da taufiki, mun taru a dausayin aljanna.
Na'am.
Muna ta cin tuffa da inabi,
Na'am.
muna shan madara da zuma,
Na'am. Na'am.
har da giya,
Na'am.
amma ta soyayya. Yawwa, ka san in aka ce giya, mutane suna cewa Gulder ko Star ko whisky ko champagne. Shehin mu Shehu Ibrahim kawai ya ce mana wa balha mudamal gafili na hakira, ka rabu da wannan giyar, ka rabu da ita. Wannan giyar wulaƙantattun mutane ne, tsinannu, ƙasƙantattu. Giyar da ake shawa a bugu a riƙa tambele, yara ƙanana su riƙa jifanka da dutse kana faɗawa kwata. Shi ce wannan giyar wulaƙantattu ne. A'a, giyar da muke magana giya ce ta ƙaunar Annabi
sallallahu alaihi wasallam,
wadda in yaro ƙarami ya shata, to in ya ga manya na faɗa, shi zai raba su. Giya ce wadda duk wanda ya sha, hankulan mutanen garinsu baki ɗaya sai ya yi sujada a ƙofar gidan shi. Ko a magana za ka ce wani ya sha giyar kuɗi, ko ba ka ke cewa?
Haka ne.
Rabu da wani, giyar kuɗi ya sha. Wani ya sha giyar mulki, ko ba ka ke cewa? Wani ya sha giyar yarinyar nan, giyar ƙaunar yarinyar nan, yanzu ya ce ma zai rabu da iyayensa don ya aure ta. To mu ma mun ce mun sha giyar soyayyar manzo Allah, ina ruwanka? Kai ma ba kana sha ba? Saboda haka akwai giyar fushi, akwai giyar murna. Giyar fushi shine mutum in yi fushi ya aikata abin da bai dace da shi ba saboda fushi, ya yi ashar, ya yi zagi, ya yi duka, ya ɗauko wuƙa.
Za a ce wannan giyar fushi ya sha, ba ɗabi'a shi ba ce. Wani kuma saboda murna a ce ya sha giyar farin ciki, ko ba haka ake cewa ba? To yau mun taru a dausayin aljanna. Kuma sai aka dace yau Litinin. Litinin ita ce ranar da aka haifi shugaba
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Litinin ita ce ranar da aka aiko shi. Litinin ita ce ranar da ya hijira daga Makka. Litinin ita ce ranar da ya shiga Madina. Litinin ita ce ranar da aka yi yaƙin Badar. Litinin ita ce ranar da aka yi Isra'i da Miraji da shi. Litinin ita ce ranar da aka saukar masa da Suratul Ma'ida. Litinin ita ce ranar da ya ɗauki Hajarul Aswad ya ɗora shi a mahallin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Litinin ita ce ranar da Allah halicci itaciya. Litinin ita ce ranar da shugaba ya fara rashin lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Litinin ita ce ranar da Ubangiji ya kira shi ya amsa. To ga mu a cikinta. Shine shi ya ce salli alal isnain ramzatu kulli isnain wa sirruhu fi isnain wa zaka sirrun azali.
Yes.
Baddil Alawi ne ke cewa alam bi yawmi isnain maulidu sani isnain mab'as sirril kauni maqadamihil mubajjali.
Maulid
Ba haka Baddil Alawi ya ce ba? To ga mu a cikin Litinin. Kuma a jiya da shekaran jiya da shekaran shekaran jiya da shekaran jiya waccan, sunan wannan anguwa unguwar mene? Masu Kwami. Ko ba haka ba ne? Jiya ba sunan anguwan gidan mu? Me sunan layi? Duk ba Masu Kwamin ba ne? Eh, Masu Kwami ko? To yau ba Masu Kwami ba ne, yau rawdatun ne min riyadil janna. Muna da waɗansu shugabanni na sufanci, duk da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yayyanke mana su, ya matsu da mu kusa da shi. Amma kafin nan akwai al'imamu Hassanul Basari, akwai al'imamu Habibul Ajami, akwai al'imamu Ma'aruful Karki, akwai al'imamu Sariyu Sakadi, akwai Saidu Ɗa'ifa Sufiyar Bagdadiya, Abil Qasim Junaid Al-Kharraz Al-Qawariri. Waɗannan su ne suka karɓi ɗariƙa daga Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, ya ba Hasan al-Basri, shi kuma ya ba Habibul Ajami, shi kuma ya ba Ma'ruful Karki, shi kuma ya ba Sari Sakali, shi kuma ya ba Junaidu, ya ba Muhammad al-Bakri. Daga nan ta dinga tafiya zuwa Sidi Abdul Qadir al-Jailani, Abul Hasan Shazali, Ibn Arabi al-Hatimi, Ahmad al-Badawi, Ahmad al-Rifa'i, Ibrahim al-Dasuki, Ibrahim al-Matbuli, Abul Qasim al-Kushairi, Imam har ɗariƙar ta zo wurin Maulana Sheikh Ahmad Tijani daga wurin Mahmudul Kurdi al-Misri al-Iraqi. Manzo Allah ya bayyana mishi a Abi Samgun. Manzo Allah ya ce masa: "Utruk anka jami'il ashyakh, ana shaikuka wa murabbika wa kafiluka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh dariqi, fa ana wasidatuka wa mumidduka ala tahqiqi." To daga nan ne muka zamanto ɗariƙanmu ta zamanto Ahmadi, Muhammadiyya, Ahmadiyya, Tijaniya, Ibrahimiyya, Hanifiyya.
Shi wannan na farkon tabi'i ne, shi ne almajirin Sayyidina Ali, ana kiransa al-Imam Hassanul Basari. Hassanul Basari ya yi magana akan maulidi. Me ya ce? Ya ce wadittu annallah wadittu law kana li mislu jabali Uhudin zahaban fa anfaqtuhu ala qira'ati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasu ina ma dai a ce ina da dinari mai girman dutsen Uhudu, da sai in farfasa shi in yi maulidi da shi. Ka ji fa, kai yanzu kana da zinari girman kujerar nan, za ka tuna maulidi? Gida da mota da aure, dama yarinya ta daɗe tana jiranka. Amma kaji shi ya ce wallahi da yana da dinari babba mai girman dutsen Uhudu zai farfasa shi ya ciyar da shi a cikin farin cikin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai almajirinsa Ma'aruful Karki da ya ji shehinsa ya faɗi wannan, shi kuma sai ya ce man hayya'a li ajli qira'ati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallama da'aman wa jama'a ikhwanan wa auqada sirajan wa labisa jadidan wa tabakhkhara wa ta'attara ta'aziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallama hasharahu Allah tabaraka wa ta'ala ma'a al-firqati al-ula min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa kana fi a'la illiyin. Amin.
Amin.
Ya ce duk mutumin da ya shirya abinci kamar yadda kuka yi din, ya dafa abinci ba don aure ba, ba don suna ba, ba don wani biki ba, ba don mutuwa ba, ba don haihuwa ba, a'a, saboda farin cikin haihuwar manzo
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ya shirya abincin ya kira mutane. Bayan ya kira mutane ya kunna fitilu kamar yadda kuka kunna. Bayan ya kunna fitilu ya sa sababbin kaya. Bayan ya sa sababbin kaya ya fesa turare. Bayan ya fesa turare ya kunna turaren hayaki na wuta. Duka wannan ta'aziman li maulidihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba don wani ba, don girmama ranar haihuwar shugaba. Ya ce to ranar tashin alkiyama za a tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Sannan aljannasa ba garau garau ba ce. A ala illiyin, annabi ya ce illiyuna la gayata laha wala matlaba. Sannan almajirinsa shi kuma shine Sariyu Sakali, da ya ji malaminsa ya faɗi wannan sai ya ce man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallama faqad qasada rawdatan min riyadil janna, li'annahu ma qasada zalika al-mawdi'a illa li'ajali mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace duk wanda ya fito daga gida, ba kasuwa zai je ba, ba biki zai je ba, ba ɗaura aure ba, ba raɗin suna ba, ba jana'iza ba, ba gona ba, ba kiwo ba, ba makaranta ba, a babu wata manufa a zuciyarsa sai wurin da ake faɗin tarihin rayuwar annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan mutumin ya sani fa faqad qasada rawbatan min riyadil janna. Hakika wurin da zai je ba duniya ba ne, lahiran ma ba filin kiyama ba ne, a aljanna ne, aljanna ma ciki tsakiya nan zai je. Duk mutumin da ya fito daga gida zai je wurin maulidi, to a zuciyarsa ya faɗa. Kai yanzu idan aka ƙare maulidin nan, in ka koma gida, mata ka tace daga ina kake? Ka ce daga aljanna. Allah kuwa, ka ce mata daga aljanna. Aljanna ƙwarai kuwa. Wace aljanna? Ka ce aljannan ma cikin tsakiya dausayi. To me aka kawo mana? Sai ka dan bata abin da aka kawo, ka bata lemu, ka bata zoɓo, ka ba in ta ce "Ah, dama ana zoɓo a aljanna," ka ce gashi. Ka bata jinja, ka bata alale, Ka ce mata ta ci.
Na'am.
In ta ce, "Ah, to wannan ai irin na duniya ne," ka ce akwai bambanci. In ta ce me bambanci, ka ce in kika sha zobo na duniya ko jinja ko ruwa, to za ki zubar da shi.
Na'am.
Amma wannan idan kika sha, haske 1000 zai shiga zuciya. Sannan wannan alalan da wannan shinkafar da kike gani irin ta duniya, akwai bambanci. Shi wannan alalan nan da kika gani na maulidi da wannan shinkafar da wannan abincin, in kika ci ba zai narke ba, ya dinga tasbihi a ciki. Sai Ubangiji ya ce, to tasbihin ya isa, narke man. Sai ce, ya Ubangiji, ya zan narke baka gafarta ma wanda ya ci ba? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ji ko? Ya Ubangiji, ya zan narke baka gafarta ma wanda ya ci ba? Wannan maganan babban malami daga cikin malamanmu shine al-Imam Fakhruddin Razi. Fakhruddin Razi shine yake cewa ma min shaksin qara'a maulidan nabi sallallahu alaihi wasallama ala milhin aw burrin aw shay'in akhar min al-ma'kulat illa zahara fihi al-baraka wa fi kulli shay'in wasala ilayhi zalika al-ma'kul fa innahu yattaribu wa la yastaqirru hatta yaghfira Allahu li akilihi.
Na'am.
Wa in quri'a maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-ma'i faman shariba min zalika al-ma' dakhala qalbuhu alfu nurin wa rahma wa kharaja minhu alfu zulmatin wa illa wa la yamutu zalika al-qalb yawma tamutu al-qulub.
Na'am.
Yace duk mutumin da aka karanta maulidin tarihin rayuwar shugaba
sallallahu
sallallahu alaihi wasallam, kamar ruwan nan yanzu da aka kawo, kamar a tayan nan, watakila a cikin 'yan matan nan ma duk akwai wanda ta ɗan riƙe wani abinci ko ta riƙe wani ruwa ko ta kattare na wannan abincin ko wannan ruwa.
Na'am. Na'am.
Ya ce wannan abincin da ka gani wanda aka kawo fagen taron maulidin Annabi alaihi salatu wassalam, in aka faɗi wata kalma ta yabo ko wata aya ta Alkur'ani ko wani hadisi ko wata ɗabi'a ta Annabi, zai je ya sauka akan abincin. Shi yasa a da za ga shehannanmu in za a yi faidul amali, za ga an kawo ruwa an bubbuɗe ko a kawo abinci a aji. Ya ce duk mutumin da ya ci wannan abinci, fa innahu yattaribu, abincin zai dinga motsi yana tasbihi, wala yastaqiru, ba zai zauna ba, hatta ya gafira Allahu li akili, har sai Allah ya gafarta mu wanda ya ci shi.
Na'am.
Sannan wa in quri'a maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam alal ma'i, in ko aka karanta tarihin rayuwa ko ɗabi'a ko hali ko sifofi na shugaba sallallahu alaihi wasallam akan ruwa, to faman shariba min zalikal ma'i, duk wanda ya sha wannan ruwa, da kana qalbu alfu nuri wa rahma, haske 1000, rahama 1000 za su shiga zuciyar shi.
Na'am.
Sannan zuciyar shi ba za ta mutu ba a lokacin da zukata suke mutuwa saboda kwaɗayin duniya.
Alhamdulillah.
Don haka maulidin Annabi alaihi salatu wasallam al'amari ne mai girma. Yan uwa, Allah mana baiwa da yawa.
Na'am.
Yana gaya mana a cikin suratu Ibrahim alaihi salam, yake cewa Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakkara lakumul anhar. Sai ce wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakkara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Allah yana gaya mana, yana tuna mana, ya ce ubangijin nan fa da ya ce ku bauta mishi, ba irin ubangijin katako ba ne, ba irin na dutse ba ne, ba irin ubangijin rana ko tauraruwa ko. Ya ce shi wannan ubangijin da kuke bauta shi ya halicci saman nan ta zama muku rumfa.
Na'am.
Sannan ya sa kwalliya, ga rana ciki, ga wata, ga taurari.
Na'am.
Da rana ta haska muku, da daddare wata ya haska muku, taurari su taimaka muku. Sannan kuma ana nan kwatsam sai ku ji yana zubo muku da ruwa daga sama don ku yi shuka,
Allah.
ku samu abin da za ku ci. Sannan ya hore muku kwale-kwale, a riƙa ɗauko muku abin da kuke da buƙata daga wata ƙasa a kawo ƙasarku. A yi wata 6 ana lodi. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye kwale-kwalen daga dilmiya a cikin ruwa. Shi ne ubangijin da ya muku wannan. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore muku ƙoramu, ku sha, ku ɗiba, a shuka, sannan kuma ku hau da jirgin ruwa ku yawo a kan shi.
Na'am.
Sannan ya hore muku dare da rana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce idan zan dinga zano muku abin da ne muku irin wannan na baiwa,
Na'am.
ku kalle ku, daga duhu na kawo ku haske, daga babu na samar da ku zuwa akwai, na yi ku mutane, waɗansu na yi su dabbobi, waɗansu dabbobin na ce ku hau don kwalliya, waɗansu dabbobin na ce ku aje a gida saboda ku riƙa ɗebe kewa, waɗansu dabbobin na ce ku yanka.
Na'am.
Da me kuka fi su? Kuna da rai, suna da rai, amma na ce ku yanka. Kuna yanka suna shure-shure, amma tunda na ba da umarni, inda na ga dama ku zan ce a yanka.
La ilaha illallah.
Wannan ba ni'ima ba ce?
Ni'ima ne.
Yanzu za ka fito da kaza ƙofar gida ka yanka, ka fito da agwagwa ka yanka, ka fito da zabuwa ka yanka, ka fito da tinkiya ko akuya ka yanka, ko?
Na'am.
Amma in za a yanka mutum, masu ha'incin nan, barayin mutane sukan fito da su waje?
Na'am.
A cikin gidan ma sai an shiga ɗaki, a ɗakin ma sai an shiga duhu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda sun san ba a ce a yanka. Ɗan adam, wannan baiwa ce ne maka. Sannan ɗan adam ne maka idanuwa don ka gani, ka je ka yi bincike, irin ganin ka shine irin ganin dabbobi.
Na'am.
Dabbobi black and white kawai suke gani.
Na'am.
Dabba ba ta san shuɗi ba, dabba ba ta san ɗorawa ba, dabba ba ta san ja ba, dabba ba ta san fari ba, dabba ba ta san baƙi ba.
Na'am.
Kawai daidai take gani.
Na'am.
Ita dabba ba ta san wani abu wai wannan shuɗi ne, wannan kore ne, wannan ɗorawa, a baƙi da fari kawai. Saboda a cikin idanta babu jijiyoyin da za su ba da kala. Lokacin da Turawa za su yi TV mai kala, idan mutum suka yi amfani da shi, suka kalli jijiyoyin da yake mayyaze kaloli, suka yi TV mai kala.
Na'am.
Amma farko black and white suke yi, saboda da dabbobi suka auna.
Ƙwarai.
Dan adam, kai kake da wannan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bayan nan Allah ya ba mu hankali. Dabbobi ba su da shi, ba su ma san mahaliccinsu ba. Kai dan adam, kai ne kake da hankali. Ko aure kai, ka san irin zaman da ya kamata kai da iyalinka, amma su ba su da wannan. Su yi aure a cikin garke, su yi aure a wajen garke, su yi aure a layi a anguwa, su yi aure a kasuwa, su yi ko ina ma kawai. Su ba abin da ya zai, in dai kawai tunanin ya taso kawai shikenan, sai kawai a yi hakan. To kai ba za ka gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
Yanzu ba kai ɗan adam, a cikin ɗakin ma ba wata ba, matarka ta sunna, da za bango zai faɗi a lokacin da kake kusantarta, da sai ka ga duka kiɗi. To amma su ba wai bangon ba ne zai ba, a kasuwa ne ma, a gaban jama'a kawai, saboda ba hankali. Kai ɗan adam, kai Allah ya ba shi ne ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. To yan uwa, waɗannan abin da muka zana ni'ima ne ko ba ni'ima ba?
Ni'ima ne.
Ni'ima ne ko ba ni'ima ba?
Ni'ima.
To shugaba
Sallallahu alaihi
wanda muka taru a wannan gari Jere, anguwan Masu Kwami, shine shugaban dukkan ni'imomi.
Sallallahu alaihi
Shine a azamu ni'imatin, shine akbaru ni'imatin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibnu Ata'illah Sakandari ya ce ni'imatani Ma kharaja mawjudun anhuma wala budda li kulli mukawwanin minhuma, ni'matul ijabi wa ni'matul imdad. Ni'imomi guda biyu babu wani mahaluki da ya wofinta daga barinsu. Kai, babu makawa duk wani samamme yana da buƙatar su. Shine ni'imar samarwa da ni'imar tallafawa. To Annabi shine sababinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wata ni'ima da duk wata rahama, Annabi shine wasiɗarta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ji Muhammad al-Bakri as-Siddiqi yana cewa: ma arsala ar-rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yaktasu aw yashmalu illa wadaha al-mustafa abduhu nabiyuhu muktaruhu al-mursalu wasidatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man ya'qilu. Ba wata rahama da za ta zubo daga sama zuwa ƙasa ko ta tsiro daga ƙasa ta yi sama a cikin malakutun Allah ko mulkin Allah, a duniyar mala'iku ko kuma duniyar mutane, sai face Annabi shine sababinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai?
Na'am.
Duk wata ni'ima da ka sani a hannun mala'iku a sama ne, ko ni'ima ne a hannun mu mutane da aljanu da sauran dabbobi, dukka wannan Annabi shine wasila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Allah yana gaya masa: ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu halittar da Annabi bai jin kanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ganin sa ba aka ya daga kansa haka yana kallon wata tantabara ko kurciya, yana kallon kurciya, yana ta, aka ce: "Ya Rasulullah, kana ta?" Yace: "Wa ya firgita wannan baiwar Allah? Wa ya je kwashe mata 'ya'yanta?" Abdullahi dan Mas'ud ya ce: "Wallahi ya Rasulullah, mu ne, wato muna dan jin yunwa ne muka ga 'ya'yanta ba." Ya ce: "Maza a je a maida mata da 'ya'yanta."
Sallallahu alaihi wasallam.
Alola zai yi fa, kyanwa ta zo ta tsoma baki, sai ya janye jikin shi, sai da ta sha ruwan ta koshi, maimakon ya zubar kawai sai ya tsoma hannu ya wanke hannu ya ɗebo ya zuba a baki. In kai ne zaka zuba a baki kyanwa ta sha? Ai rankwashin ta zaka yi tukun, sannan ka tokare ta da kafa, sannan ka zubar da ruwan ko? Amma ka ji sayyidul wujud.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kyanwa ta tsoma mar baki a ruwan alula, ya cire hannu, ta sha ta ƙoshi, sannan ya ci gaba da alulan. Zuwa yayi zai shige wani lambu ko wata gona, sai ga raƙumi, raƙumin yana koran mutane, an kasa tunkara inda yake, ya haukace, sai ga sayyidul wujud.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana: "Ya Rasulallah, akwai mahaukacin raƙumi, akwai mahaukacin raƙumi." Ya ce: "Da ku da aljanu ne kawai ba ku sanni ba, ba halittar da bata sanni ba." Ya tinkari raƙumin, sai kawai aka ga raƙumi ya taho, yana ganin Annabi sai aka hawa yana zuwa idan shi. Manzo Allah yana zuwa, da ya dafa shi haka sai sunkuya.
Sallallahu.
Sai kawai aka ga raƙumi yana magana haka, ba a san me yake cewa ba. Sai aka ji Annabi yana: "Ina mai raƙumin nan? Ina mai raƙumin nan?" Yana zai ce, sai ga wani saurayi mutumin Madina ya ce: "Ya Rasulullahi, ni ne." Sai ya ce: "Me yasa ba ku da tausayi? Haba, raƙumin nan ya ce tun yana da ƙuruciya yake maka aiki, yanzu ya tsufa, ya ji kuna mitin da kai da matarka za ku yanka shi." Shi da shi ko ya ce: "To ya ga wanda ya isa ya kusance shi sai ya make kowa, sai gani na zo."
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ɗayan biyu: ko dai ka ƙyale shi ka ‘yanta shi, ko kuma ni ka saida min shi in aje shi in kula da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya ba Annabi, Annabi kuma ya ce ya ba Allah shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kututturan dabino shi fa Annabi ke hawa a masallaci ke huɗu ba. Randa wata mata ta zo ta ce: "Ya Rasulullah, ɗana ya iya kafinta, ya iya aikin, ka yadda ya maka mimbari." Annabi ya ce: "Yayi mu gani." Ya je ya kawo. Annabi ya ce: "Amma ko yayi kyau." Annabi ya sauka zai je ya hau mimbari, sai aka ji kututturan dabino ya kama kuka kamar irin kukan jarirai. Ka san kututture? Yan matan nan sun san kututture? Wato dabinon da aka sare.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wanda an riga an cire shi.
Na'am.
Kun ga ai ya mutu ko?
Na'am.
To sai Annabi yana hawa kan shi yana huɗuba a masallaci. To wai shine ya ga an kawo Annabi mimbari sabo, sai fashe da kuka irin kukan jarirai. Sai kawai aka duk wanda yake masallacin ya ji ba. Sai Annabi ya dawo ya taba shi kamar yadda kake gani in yaro yana kuka ake shafa shi.
Na'am.
Annabi yana cewa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kana so a fita da wannan mimbari in ci gaba da hawa kanka, ko kana so in ranar alkiyama mu shiga aljanna tare da kai? Ya ce "A, ina so ranar alkiyama." Ya ce to kai haƙuri, ma haɗu a aljanna. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shine zaka ji Shehu Mushi Ibrahim, Allah ya kara yake cewa wa karkana yushki lil jimali fa innahu la ashka gazalan qad shaka kifatal fatki wa zannuni qad ashkahu min ba'di Yusuf wa abaihi durran min al fatki wal hatki wa hasilu hadha al qawli innaka rahmatun min Allah mawla al khalqi fil barri wal fulki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falam yaksha abdun ma baqita daya'ahu wa lam yaksha ahlul haqqi kai da zawil ifki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama rahamar Allah, saboda tsantsar rahamar da yake ɗauke da ita ba, sunansa ma in aka sa maka aljanna za ka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sunansa. Ni dai kullum ina gode wa Allah da Allah ya sa sunana Muhammad Ibrahim. Ya riga da dariya. Ko Ibrahim ba Muhammadu ba ne? Muhammadu ne ko? Saboda haka na gode wa Allah da Allah ya sa aka samu Muhammadu Ibrahim. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda matarsa ta haifi ɗa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bai sa Muhammadu ba ko ɗaya, ba jahili irin shi, ba daƙiƙi irin shi. Yanzu kai Allah ya maka baiwar 'ya'ya maza zar, amma ka manta ni. Wai in ba dan ni ba za a yi auren sunnan ne? Ba shegu za a yi ta haihuwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah tabaraka wa ta'ala ba sai da ya rantsuwa da girman zatinsa, ya ce wa izzati wa jalali wa judi wa ƙarami la u'azzibu ahadan summiya bi ismika fin nar.
Na'am. Alhamdulillah.
Na rantse da girmana da buwayata da ikona, ba zan ƙona duk mutumin da aka sa masa sunanka ba a wuta.
Alhamdulillah.
Ka ji wannan magana. Wai kun san ma ma'anan sunan kuwa? Ai wa shakka lahu min ismihi li jullahu fazul arshi mahmudu.
Hada Muhammad.
Wa hadha wa hadha wa hadha wa hadha wa hadha.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana so ka gane, ka rubuta sunan.
Na'am.
Harafi nawa ne?
Hudu.
Harafi huɗu.
Na'am.
Zaka ga ba harfin illatin, abinda ake kira huruful illa, ba ko ɗaya ce.
Kwarai. Na'am. Kwarai da gaske.
Menene huruful illa? Wa'aya, alifun, wawun, ya'un, su ne huruful illa ko? To duk annabawa na ɗaya bayan ɗaya ka gani, za ka iske wani yana da guda ɗaya, wani yana da guda biyu. Adamu daga farko aka fara, ko ba ka ba?
Haka yake.
Ibrahimu, Nuhu, babu Musa.
Tsundum aka yi.
Ka gani ko? Musa shi duka ukun ma akwai, ga wawun, ga alifun, ga ya'u. Isa shi ma ka gani, Yunusu, Daudu, Sulaimanu, amma shi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ka san wannan mimun din? Ka san daga ina ka tsago ta? Al-muhyi. Mimun muhyi, ha'un hayyu, mimun mumitu, dalun da'imu. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga tun a suna ma bai da sa'a.
Wallahi.
Shi yasa Ibn Qutayba yake cewa wai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wannan, yana cewa wa min a'lami nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallam Annahu ma tasamma ahadun bi ismihi siyanatan min Allah tabaraka wa ta'ala li hazal ism.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga alamomin annabtarsa, ba a taɓa samu wani wannan sunan ba kafin shi, kamar yadda Allah ya wa Annabi Yahaya alayhi salam. Allah yana ga Annabi Yahaya: "Lam naj'al lahu min qablu samiyya." Kafin shi ba wanda muka sa sunan. Sai dai bambancin Annabi Yahaya alayhi salam da annabi namu sallallahu alaihi wasallama shine shi Annabi Yahaya ba a taɓa ba da labarin shi ba sai da ya zo. Shi kuma namu an ba da labari. Kaga shi Yahaya da an ba da labarin shi da wata kila wasu sun sassa. To shi annabi mu an babba da labarin shi a Taura, Injila, Zabura da sauran sahaif, duk an ba da labarin shi. Har ma gab da za a haife shi an sa ma waɗansu mutane sunan. Akwai Muhammad ibn Maslama, akwai Muhammad ibn Haris ibn Khudayj, akwai Muhammad ibn Bara'ul Bakri, akwai Muhammad ibn Adi Alfihri, Muhammad ibn Adi ibn Rabi'a. Shi Muhammad ibn Adi ibn Rabi'a har tambayarsa aka yi, aka ce: "Kai, lima sammaka abuka Muhammadan fil jahiliya?" Lokacin da ya musulunta an ce: "Zo mana, kai ya aka yi baban kai sama Muhammadu tun zamanin jahiliya, tun annabin bai zo?" Sai ya ce: "Faqad sa'altu abi an zalika." Wallahi ni ma da kaina na tambayi babana. Za ku sha dariya. Ya ce wato babana da na tambaye shi sai ya ce mu suna tafiya fatauci zuwa ƙasar Sham da shi da abokan shi. Sun tafi su huɗu. Da suka tafi su huɗu, shikenan sun yi ciniki sun ƙare, sun zauna kusa da wani coci. Ashe cocin wani Bayahudi. Suna zaune kawai sai suna larabci, sai Bayahudin ya fito, sai ce: "Waɗannan kamar daga 'ya'yan kindifa ne ku?" Ya ce: "Ƙwarai kuwa, ya aka yi ka gane?" Ya ce: "Ai harshen ku ne." Sai ce: "Ƙirs ya rage Allah zai aiko annabin ƙarshen zamani a cikin ku. Mun karanta a littafin mu a Taura. Ƙirs ya rage annabin ƙarshen zamani zai zo a cikin ku, sunansa Muhammad."
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kowa ya shiru. Ashe dukkan su hudun kowanne matar shi tana da ciki. Shikenan da aka dawo gida, da matan suka tashi haihuwa, duk sai suka haifi maza, kowanne sai ya mukus ya sa Muhammadu. Da suka haɗa, kai yaya an sauka ko? Wallahi an sauka. Me aka samu? An samu Muhammadu. Ya ce, ya kai haka, ni ma ai Muhammad, a to ai ni ma Muhammad, to ai ni ma. Wai dukkan su kowa yana kwaɗayin a ce wai wannan Muhammadin da zai zo ɗansa ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ba ku isa ba, wallahi Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi. Allah shi ya san inda ya ajiye manzancinsa. To dalili ke so da haka mawaƙi yana cewa falaisa kullu Muhammadin rasula wala kullu Fadimatin batula. Ba kowane Muhammadu ba ne rasulu, ba kowace Fadima bace batulu. Wataƙila ka ce a ai ni ma Muhammadu ne, to kai rasulu ne? Wataƙila ki ce ke ma Fadimatu ne, to ke ma batulu ce? Wane mutum? Saboda haka wannan sunan da ake gani yana daga tasirinsa. In matarka ba ta haihuwa, ka kudurce a zuciyarka: Allah, in ka ba mata ta haihuwa ta samu ɗa namiji, zan sa mai Muhammadu. Ko an kaddara ba za ta haihu ba, za ta haihu.
Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du